Amin.
Na farko, wato masu ƙarya suna duk waldar da suke so su yi yanzu sun riga sun ɓato abin tun baya, sai dai gaba ɗaya su tattara jama'a su ce kai da da suka yi bayan nan ƙarya ce.
Na'am.
Yanzu sai su zo su faɗi gaskiya. To shi kuma dama yau muka karanta illa man taba, akwai tuba.
Ƙwarai ku.
Domin yanzu irin abubuwan da suka karantar da al'umma baya, to shine yanzu su manyan kuma yanzu suke son yaran su daina bacel. Ina fata an gane.
Ƙwarai ku.
Dalilin rasuwar wannan bawan Allah, ai kaga yanzu waɗanda aka shaƙa masu waccan gubai dalilin rasuwar a Sheikh Dahiru Usman Bauchi sun hito suna ta challenging su, kuma waɗanda su ma sun ɗan fara gajiya da wannan fitine ba su iya irin wannan challenging ɗin, amma in son su ne ba su son yaran na yi.
Ƙwarai ku.
Ko ba gane ba?
Haka yake.
Na farko bari ku ji abun ne a rubuce yake, kakwai tsammanin wai haka kawai yaran suke faɗa. A'a, rubuce yake, ga manyan su su ma suna faɗi daga cikin su. Bismillah.
Ba a musafaha da dan bid'a, ba a yi wa dan bid'a sallama. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, kuma ba a zama da shi. Ba ni na faɗa ba. Al-Imam al-Barbahari a cikin littafinsa na Sharh Sunna yake cewa idan ka ga mutum, wa idza ra'aita ar-rajula jalisan ma'a sahiba bid'atin fahadhirhu wa 'arrifhu. In ka ga mutum yana zama da dan biɗa, yana abota da dan biɗa, Imam al-Barbahari yace ka faɗa masa wannan dan biɗa ne, kuma ka gargaɗe shi, ka ce mishi wannan ba daidai bane, wannan dan biɗa ne, ka gargaɗe shi. Al-Imam al-Barbahari yace in kuma ya ci gaba da zama da shi bayan ya san cewa shi dan biɗa ne, Imam al-Barbahari yace shi ma dan biɗa ne. Duk wanda koma bayan wannan karatun namu yaje yana abota da dan biɗa, dan biɗa ne shi. Haka karatun yake.
To kenan yanzu menene gaban mu? Shine watsi da wannan karantarwai ta cusa gaba. An karantar da wannan abun, an karanta wa mutanen nan a littafi, aka buɗe aka ci gaba da karanta musu baka aqidan nan ta raba kan al'umma da kafirta masallata. Saboda haka shi yasa muka ce mu ƙasar mu Najeriya mun gaji da wannan addinin na kafirta mutane. Shi za mu kora, mu dawo da addinin mu na zaman lafiya wanda shi muka gada dama tun farko, shi aka fara zuwa da shi.
Gaskiya ne.
Daga baya wannan barnai ta zo, to mu kuma mun ɗauɗa mara sai mun kore ta kuma cikin ruwan sanyi.
Insha Allah.
A'a, ko jinin da ƙuda zai sha ko sauro zai sha ba za mu zudda ba.
Gaskiya ne.
Amma cikin yadda Allah sai mun ɓadda wannan karantarwai. Ai dai magana ce ta hujja ko? Akwai hujjar da in muka kawo dole sai dai ka haƙura bayan da ka iya, saboda in muka fassara da kanmu kana iya cewa ƙarya ne, to sai mu kawo malaman naka su fassara.
Ƙwarai ku.
In suka fassara ba shikenan magana ta ƙare ba.